Shi ne ka ci alwashi cewa za ka yi kaza, sai na je kabarin wani na yanka saniya, ko sai na je guri kaza na yi kaza, in buƙata ta biya ko kafin ta biya. Duk wannan yana cikin annazaru bi ghairillah, yin bakance ga wani Allah. Yuhuna bin nazar, za ka yi nazar ka yi shi dan Allah, ga Allah kuma. Sai kuma al-isti'anatu bi ghairillah, neman taimakon wani Allah. Ka shiga damuwa, neman taimako iri biyu ne. Akwai na al'ada wanda kowa zai iya maka, ba ibada ba ne. Miƙo min, taimaka min, ɗauko min, ajiye min, turo min, ɗaga min, riƙe min, waɗannan abu ne na al'ada. Amma kare ni daga musifa, ba mai iya sai Allah. Ɗaukaka daraja ta, tsare mun bala'i, ba mai wannan. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakon ka. Taimakon da ya shafi ibada kenan, ba na al'ada ba. Na al'ada wannan kowa yana yi, amma na ibada shine wanda ka san wanda kake neman taimakon nasa bauta masa kake, kana tsoron watakila rashin yin haka zai iya cutar da kai, ko ba da iya cutarwa ko amfanarwa sai Allah. Du'a ghairillah, musiba ta same ka, ka ɗaga hannu ka kira wani Allah cewa shi zai biya maka wannan buƙatar da ka san ko ba mai iya biyan ta sai Allah. Al-intiqalu fin nujum.